الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, masu bibiyanmu a shirye-shiryenmu na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alkur'ani kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, ina mana sallama wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ana tare da mu, za a ga muna magana har yanzu akan alwaqfu wal ibtida, saboda shi alwaqfu wal ibtida wani abu ne mai dogon zango sosai. Shi sa za a ga akan alwaqfu wal ibtida kawai yanzu mun yi darasi da ba zai gaza 30 ba, kuma har yanzu da sauran aiki da yawa a gaba, wanda mu bayan Ramadan mun ɗau wani layi wanda shi za mu taɓa kafin mu kuma sake komawa asalin bayanin alwaqf wal ibtida. Kuma kullum muna magana, inda a tunanin mutum ne da sai a ce al-ibtida'u wal waqf, sai a ce farawa, domin kullum in ka ji an tsaya to an fara ne. Amma malamai sai suka akkasa, sai ka ce alwaqfu wal ibtida. Me yasa aka fara da alwaqafin? Saboda shi yake da wahala, shi yake da wuyan ganewa. To a darussanmu da suka gabata mun fara bayani ne akan alwaqafu ala akhiri ba'dil kalimat, yaya ne ake tsayawa akan sashin wasu kalmomi. Mun yi magana akan alwaqafu ala sakinain, musamman irin kulla yawmin huwa fi sha'an da wasu wurare. Mun yi magana akan wasu ha'un guda uku, wanda su na ha'un ɗin su kaɗai ne irinsu a cikin Alƙur'ani guda uku, kuma wa zakarna kaifiyatal waqfi ala hadhihi ha'at. Wanda yau kuma za mu yi magana akan wasu ta'un ne guda huɗu rak a cikin Alƙur'ani, su guri huɗu ake samun su. Su ne ta'un na kalimat. Wannan idan mutum yana karatu a cikin Alƙur'ani zai ga kalima, wannan kalima haka, su huɗu ne kawai a cikin Alƙur'ani. Akwai innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun. Akwai kuma wa kadhalika haqqat alaihim kalimatu rabbika annahum la yu'minun. Akwai kuma wa kadhalika haqqat alaihim kalimatu rabbika annahum ashabun nar. To wa'annan kalimat din su ne wannan ta'un din. Idan mutum bai kula ba, su huɗu ne kawai a cikin Alkur'ani. To ana tsayawa a kansu ne bitta'i almaftuha la bitta almarbuta, domin idan akwai waɗanda suka zo za mu zo kansu, su kuma masu kalma kalima da hadhihi ta wa hadhihi ta tusamma at-ta'ul marbuta, wa hadhihi ta hadhihi at-ta al-maftuha. To idan mutum zai tsaya kenan, in zai wuce innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun, innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika, ba a bambancewa tsakanin kalimatu almarbuta da almaftuha, duk in zaka wuce iri ɗaya ne. Amma nahnu natahaddath an halati alwaqf, dan darsuna alwaqf wal ibtida. Hunaka farq bayna hadhihi ta wa hadhihi at-ta. Idha waqafta ala hadhihi allati dhukirat fi alquran fi arba'a mawadi, taqulu innal ladhina haqqat alaihim kalimat kalimat. Sai mu ce duba halatul waqfi, ya koyi wannan sai ya koyi ɗayan, yaya ake tsayawa, kuma ka san yadda ake tsaya, kuma ya ake tsayawa. Innal ladhina haqqat alaihim kalimat kalimat, alla yusma'a minka sauta as-sin, wala taqul innal ladhina haqqat alaihim kalimat kalimat, hadha khata. Domin in kana lura wasu in sun zo idha shamsu kuwirat wa idha nujumun kadarat, wannan duka al-aqta ash-sha'i'a. Taqulu idha shamsu kuwirat kuwirat. Na haka Innal ladina haqqat alaihim kalimat. Kada ka ɓoye ta duka ta zama kaman ba a jinta. Kenan kada mutum ya ce innal ladina haqqat alaihim kalimat. Idan hada sukunun mahad, lakin wa ma sami'na sauta atta qata. Kuma kada mutum ya sake ta ya ɗauko wani harafi ya jona, domin idan mutum ya ce innal ladina haqqat alaihim kalimat, to abinda za mu duba haka ka faɗa kenan kalimat, kayi alwaqafu ala sakinai ne, sakanta ta'a wa sakanta sina, as-sina hadha ziyada, wa ziyada fil qur'ani la yajuz, haramun shar'an. Kenan kuma kaga mutane da yawa suna yi. Kenan sai mutum ya san ga yanda zai tsaya kuma ya koyi tsayawan. Innal ladina haqqat alaihim kalimat, kalimat. To duka wa'annan arba'u mawadi da haka ake tsayawa akan wannan ta, su huɗu ne kawai a cikin Alkur'ani. Duk sauran ta'ad masu kalimat, to su sun zo da ta almarbuda, wanda su kuma sai in munasaban su ta zo za mu yi magana a kansu. Wa naktafi bi hadha alqadar insha Allah, wa ila liqa'in akhar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.